لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu a ko'ina, masu sauraron mu, muna tare da wannan babban tasha ta Africa TV, babban tasha ta Wisal, wadda muke gabatar da wannan darasi na alwala wal bara. Muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai inda muka kwana a wancan lokaci, domin mun yi bayani cewa akwai ɓangarori daban-daban da ake samun kuskure na alwala walbara. Yau za mu yi bayani akan wasu daga cikin waɗannan ɓangarori. Daga ciki akwai abin da ake cewa a Larabci mudahana, ko kuma abin da ake cewa wato ainihin mujamala ala hisabuddin. Sai ka ga wato musulmai suna wa waɗanda ba musulmai ba kara, alhali wannan karan ya saba ma ƙa'idodi na addini. To wannan kara ba daidai ba ne. In kai karar da bai saba ba to babu laifi, amma duk karan da za ka yi ya zanto ya saba ma addininka, to wannan ba kara ba ce, wannan nuna soyayya ne ga kafirai da abin da suke kai na kafirci. Wannan ba daidai ba ne. A cikin wannan darasi na alwala wal bara, wanda muka ce yana da muhimmanci ƙwarai musulmai su san abubuwan da fa suna iya kai su ga halaka, wadda ke ƙanana ne amma kuma ya shafi haƙoƙa ne wadda na musulmai ne ba na wadda ba musulmai ne ba. To yau a cikin bayanan za mu yi akwai wannan mujamala, wato in ka gana ma ka ce mashi kara, wadda wannan kara bai dace ba. Abin da ke jawo da yawa cikin musulmai su irin wannan karan shine rauni da kuma ƙasƙanci da kuma wato ainihin ɗaukan cewa su ƙauyawa ne da ɗaukan cewa su ba su waye ba. Saboda suna son su nuna wanda ba musulmai cewa su wayayyu ne, su sun gane, su ba 'yan addini ba ne, su mutane ne kawai kawai ga sunan dai wa iyaz billahi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana yin karar da bata dace ba, karar da saba ma addini. Yau fa abin ya kai ga fa musulmi zai yi ta bin dukkan al'adu, tun daga abin da ya shafi abinci. Wani idan ya ajiye abinci a gabansa zai ɗauko wuƙa, zai ɗauko wannan cokali mai yatsu, zai ɗauko cokali, zai ɗauko kaza, zai tattara abinci, zai yanka wancan, ya feɗe wannan, ya gyara wannan, ya ɗora wannan, sai duk ya juyo su ya ɗora su akan hannun hagu sai ya kai bakinsa. Maimakon an yadda babu abin da ya hana ka yanka wancan, ka fere wannan, ka gyara wancan, babu wanda ya hana ka a musulunci. Kuma ka zauna akan teburi ka miƙe ka gwala, ba wanda ya hana ka. Amma duk yanke yankenka, duk kauɗin da ka yi, duk abin da ka yanka, ka fere, ka gyara, to ɗora shi a hannun dama, dama ya kai shi baki. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci da yara, ya ce ya gulam, sammilla, kul bi yaminik, kul mimma yalik. Ya kai yaro, ka ambaci Allah, ka ci da dama, ka ci abin da ke gabanka, idan kuna da yawa kenan. To kaga yanzu da hagu ake ci. A lokacin kuma ya sake cin abinci da manya, sai ya ga wani yana ci da hagu, ya ce ci da dama, ya ce ba zai iya ba. Sai ku Allah ya sa hannun ta shanye a take, saboda ya saba ma umarnin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Duk abin da manzo sun ya umarce ku da shi ku aikata, Duk abin da ya hane ku, ku hannu. To shi yasa a nan babu maganan kara na abin da ya saba makarantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan misali kamar tufafi, sai ka samu mutane suna sa tufafin su yana jan ƙasa, maza ba daidai ba ne. Duk abin da ka saka na tufa a musulunci an fi son ka ɗaga yi sama, kai da dinga kwasan shara da dauɗa da najasa, ba a yadda ba. To amma da yake al'ada ce ta wa'ida ba musulmai ba, sai ka samu musulmai su ma sai sun irin wannan. Yanzu an samu kuma wata al'ada na su mata wadda ba musulmai ba za su sa wando matsatsai, to sai ga mu matan mu sai sun sa matsatsai a kuma waje. Za su sa wando zuwa gwiwa, su ma za su sa zuwa gwiwa. Za ka sun bar gashin su a waje, su ma za su bar gashin su a waje. Za ka ga sun abin nan gashin matan mu yana nan shi mai kyansa bakinsa, sai su je su ƙona shi, sun maida shi na bature. Kai, abin fa ya kai yanzu fa ha gyaran jiki ana je a je a ƙona jiki don ya irin kalan nasu. To shi sa Annabi san ya riga ya faɗa cewa za a yi zamanin da za a zo a yi wannan barnan. Wa sadaqa Mustafa sallallahu alaihi wasallam idh yaqulu fi mithli haula. Annabi sassan ya faɗi akan wa'annan masu irin wannan ɗabi'a na bibiyan dukkan abin da Nasara da Yahudu suka yi su ma sai sun yi. Annabi sassan ya faɗa ya ce latattabi'anna sunana man kana qablakum shibran shibra wa zira'an zira'a hatta law dakhalu Hijr ad-dubt taba'tumuhum. Za ku dinga bin duk abin da suka yi, wato ainihin taku na hannu, taku na hannu da kuma zira'i tsawon hannu, ba taku na yatsan hannu ba, wato ainihin tsawon hannun shi ma duk abin da suka yi, wato in sun yi kaɗan za ku yi, in sun yi babba shi ma za ku yi, duk abin da suka yi to shi ne burgewa a jan ku kuma sai kun yi shi. Yanzu dan Allah ga auren musulmi a wasu ƙasashe, irin kayan nan da matan suke sakawa har ƙasa fari, da gashinta a waje, da bayan nan a waje, da nono a waje, da komai a waje, sai ka samu musulmai su ma yanzu an ɗauki wannan taken har ɗan malami za ka samu yayi, 'ya'yan manya sun yi, 'ya'yan sarakuna sun yi, kai waɗansu ma sai ka samu abin amma wuce su masu abin. To uwa uba an kai ga fa yanzu sai ta samar abinci a baki cikin jama'a, shi ma ya sa mata, sai a rungumi juna, sai a ihu wa iyaz billahi. Saboda su suna yi, mu ma sai mun yi, ba ma son a ce wai mu ƙauyawa ne. Kai abun ya kai ga zaka taka rawa, ita ma ta taka rawa a cikin jama'a. Kai abun ya kai ga mahaifiyar miji ta taka rawa, mahaifiyar mata ta taka rawa, musulmai fa. Ya kai ga baban miji ya taka rawa, baban mata ta taka rawa, duk a zo a taka rawa, ana ihu ana ƙara. Dan ba a son a yi irin namu na masallaci, ba a son a zo a yi walima irin mai sauƙi, an fi son a waye wayewa cikakke. To wannan shashi ne na muwala, na jiɓanta, na koyi, na so, wadda yana iya rusa imanin mutum. Ba aikin kaɗai ba, a'a, shi wancan wanda yake zuci na kana jin kana son wannan, kana kyaman naka, to wannan shi ne babban hatsari, ba ma aikin ba. Aikin daman mala'iku za su rubuta, ko gobe kiyama za ka yi bayani, za ki bayani, za mu yi bayani, duk wanda ya wannan zai bayani me yasa ya bar namu ya ɗauki nasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane mu, ya kwaɓe mu da wannan. To wannan shine abu na shida cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana cewa kada mu yadda. Domin ai an tambayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa su waye za mu bi? Qulna ya Rasulullah al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara? Qala faman, to wa nake nufi idan ba su ba? Su ne za ku bi su. Ai kaga yanzu ana bin nasu, tsarin karatu irin nasu, tsarin abinci irin nasu, tsarin tufa irin nasu, tsarin aure irin nasu, tsarin haihuwa irin nasu, tsarin komai ma yanzu idan kana so a yi itizazi a nuna an isa, to sai an ɗauko nasu, amma ba namu ba. Yan uwa masu girma, abu na bakwai cikin abubuwan da ya shiga alwala wal bara kuma ana yin su, na bakwai shine Ittikhadhihim bitanatan min dunil mu'minin. Abu na bakwai na saba ma ka'idan so da ƙi, ka ɗora shi a skeli na daidai. To cikin abubuwan da aka fada a yau na kuskure, na barna, na laifi, shine riƙansu wato ainihin abokai na kus da kus, ko kamar a ce amini na kus da kus. Sai ka samu wani bayi da amini na kus da kus sai wadda ba musulmi ne ba. Kaga idan lokacin sallah ya ba zai tuna maka ba, ta wani ce a no no, yana tuna min, yana tuna maka, yana tuna maka, ya yarda da ita. Idan bikin ka zo zai je, zai je. Idan bikin sa ya zo zaka je, zaka je. Kai fa an kai fa irin wannan fa na ya riƙe shi kus da kus. Har cocina wajen ibadansu musulmi na shiga. Har in suna addu'a a fidda hula, kan musulmi ya fidda hula, a rufe ido, musulmi ya rufe ido. Kaga irin wannan gabaki ɗaya abu ne wanda yake yana da alaka da alwala wal bara, yana iya rusa mutum imaninsa. Domin lakum dinukum waliyadin ita ce ka'ida ta asali, ita ce ka'ida ta gaskiya, ita ce abin da shi ya kamata kowannenmu ya yi. Su ma a ɓangaren su babu laifi kowannensu ya yi. So sai ka sa mutum ya riƙi bitana, wato irin aminai na ƙoli wadda ha gidanka zai shigo, sai ka samu ya shigo ha gidanka, ha ɗakin matarka, ba ka ma nan. Sai ce, a ai wani inda shi ne, a ai tare muke, ai tun lokacin da muke jami'a, ai tun lokacin da muke aiki a NNPC, ai lokacin da muke aiki a wata kamfani, ai lokacin da muke kaza kaza. To kaga za ka je ka faɗa hatsari saboda bitana ba a yadda ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kar ku yadda ku riki wato bitana, ku riki majibantan al'amuranku wanda suka san sirrin ku, domin daga batan ne, daga can ciki ciki, to ya san cikin ku, ya san sirrin ku. Wadda ke riƙe da sirrin ka ga baki ɗaya, ya shiyan da kake da shi, ya kamfanin da kake da shi, ya kuɗin da kake da shi, duk sai a ce shi ne kaɗai ya sani. Ka riƙe shi, shi ne aminin ka lamba 1. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawatar cewa kada fa a yadda a yi haka. Shi bai yadda ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anantum qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Idan kuna da hankali, ga bayani mun maku shi filla filla, kar ku riƙe su, su ne abokananku na kus da kus. Da zarar an ce ina wane, sai a ce a'a sai an nemo wane, sai a samu abin takaici ba musulmi ne ba. To ya za a yi bai yi tasiri a kanka ba? Ya za a yi baka ɗauki al'adunsa ba? Ya za a yi bai taka dokokin Allah ba a gidanka? To Allah ta'ala ce kar a yi haka. Waddu ma anintum qad badatil baghdha'u min afwahihim. Kuna gani dai suna mu'amala da ku, amma in ka saurari maganganunsu za ka dinga jin maganganu na rashin so. Ya ce maka to wai me yasa kullum sai kai ta sallah kullum, haba kullum sallah da safe, sallah da rana sallah. Kaga wannan lafazi da yi izgili ne yake yi da sallanka. Sai ka je yana ce, no, ai mutum da muka abin nan, ni yanzu ma na daina abin nan, sai dai in haɗa azahar da la'asar. Kaga wawa wawa ya soma yadda da cewa shi a ƙauyanci ne matarsa ta sa niƙabi, a ƙauyanci ne matarsa dinga sa hijabi, ya kamata ana fita ana zuwa abin nan, ana zuwa club, ana kaza kaza kaza, saboda shi ya ɗauke shi wato bitana. Sa'annan shi ya ɗauke shi wato ainihin shi ne abokinsa na sirri na komai da komai. Allah ta'ala ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abinda suke ɓoyewa a can cikin zukatansu wadda ba sa faɗa. Tun da ya ce maka sallan nan kullum sallah sallah, Musamman kuna tafiya a cikin mota wanda ke ba musulmai a ciki ba, sai ka ce a tsaya a yi sallah, sai ce ya yi sallah, sallah din dole ne sai an yi. Kaga shi bai san ka'idar da ke kan sallah ba, ko ba dole ne ya sani ba. Amma kai ba za ka yadda ka nuna kai ba ƙauye ne ba, ka nemi 'yancinka. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah Allah ne ya sanya mata lokacin da za a yi ta, saboda haka maganan cewa ka saurari wani ba ta taso ba. Amma da a ce bitsanan ka mumini ne, da bitsanan ka mutumin kirki ne, mai addini ne, kafin ma ka ce lokacin sallah yayi, ya tuna maka lokacin sallah yayi, ba zai izgili da sallah ba, ba zai ce me yasa kake azahar, kake la'asar, kake magariba, kake isha ba, me yasa kake kaza kaza, duk ba zai tambaye ka wannan ba, domin bitana ce saliha, ba bitana ce adu ba. Kad bayyana lakum al-ayati, Allah ta'ala ce mun bayyana muku fa cewa kada ku riƙe su bitana, kar ku riƙe su ne abokanai na kus da kus na sanin sirrin ku gabaki da, kada ku yi haka. Allah ta'ala ce kad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqiluna, idan kuna da hankali to mun bayyana muku ayoyin mu, idan ba ku da hankali to ku je ku aikata abin da kuke so. Wani ma fa abin da kai ce fa ba fa namiji ba ne bitanan nashi, mace ce, ba ta da aure, ya je ya same ta, ya kwana a gidanta, su tafi yawo tare, su tafi Paris tare, su tafi Paris tare, su tafi London tare, su tafi London tare, su tafi duk inda za su je tare. Yana da mata a gida ko yana da mata a gida, ita ce bitanarsa. Duk abin da ta faɗa shi za a yi, ko aure babu tsakaninsu, ba ta sallah, wai su ai sun fi burgewa, saboda tana tsami, tana saka abubuwa na abin da na kwalliya, wannan tsamin shi yake so, da gashi da ta makala na jaki ko na doki. Matansa ba su yi haka ba, sun yi kitso mai kyau ko kuma sun bar gashin su yadda Allah ta'ala ya bashi, saboda haka ya fi son wannan bitana din. La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anantum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Abinda suke boyewa a cikin kirazansu shi yafi girma. Qad bayyana lakum al-ayati, mun bayyana muku ayoyin mu, inji Allah ta'ala, cewa kar ku riƙe su bitana, amma in kuna da hankali. Allah ya sanya mu cikin masu hankali, Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu tsarewa. Abu na takwas cikin kurakurai da ake fadawa wadda yake cin karo da alwala walbara shine ta'atihim fi ma ya'murun. Kaga musulmi yana bin dokokin da wani ya bashi wadda ba musulmai ba, wadda wa'annan dokokin kuma sun saba ma Allah, yana mai biyayya duk abin da ya ce, kuma abokinsa ne ba wai babansa ne ba, ba wai kawunsa ne ba, ba wai babansa, a'a aboki ne kawai, kai musulmi shi ba musulmi ba, saboda baka san ransa ya ɓaci, duk abin da ya ce a yi shi za a yi, duk abin da ya ce a bari za a bari. To wannan shi ma ya ci karo da ka'idan nan ta alwala walbara wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, wadda Ƙur'ani ya yi ta mana bayani, ya ci karo da shi, sai ka gyara. Wannan yi masa biyayya na makanta Allah ya hana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tuti man aghfalna qalbuhu an dhikrina wattaba hawa. Kada ka yadda ka bi wadda shi ya gafala daga ambaton Allah kuma yana bin son zuciyarsa, al'amarinsa ya riga ya dagule. Kai da naka bai dagule ba, ka zo ka bi dagulalle. Allah ta'ala ya ce kada a haka. Allah ta'ala kuma cewa a suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'ul ladhina kafaru, in tuti'ul ladhina kafaru, idan kuka bi waɗanda suka yi kafirci to fa ga abin da zai faru, yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. In kuka yi masu biyayya wadda muka ce ɗin nan biyayya na makanta, in kuka bi su sau da kafa, in kuka ce abin da suke so shi kuke so, abin da suke ki shi suke ki, abin da ake yayi suke yayi shi za ku yayi, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa in kuka yi haka Yurdukum, za su maida ku, ala aqabikum, akan digadiganku, fatanqalibu khasirina, sai ku juya ku kasance masu hasara in kun yi haka. Kisa lamari na yi masu biyayya yana da ƙaidi, ba saki ba ne babu ƙaidi, yana da iyaka, yana da wato ainihin wato daidai inda ba a so a wuce. Saboda haka ba musulmin ƙwarai ne ba wanda zai yi ta bin su duk abin da suke so sai ya yi, abin da ba sa so ba zai yi ba, shi dai ɗa'a yake musu. Allah ta'ala ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masiha ibn Maryam. Su fa ga abin da suka yi, sun riki wato ainihin manya-manyan malamansu da manya-manyan masu ibadansu, sun riƙe su, su ne iyayen gijinsu, su ne arbab, su ne wadda suka halicce su, min dunillahi, kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. To ya za ka dinga biya ga irin wannan? Ina ka samu irin wannan biyayyan ta makanta? Idan aka ce maka wani ya haka, sai ce no, ai muna tare da wani ne. Kuna tare da wani shi yasa ka bar sallah? Kuna tare da wani shi ne ba yasa matanka ba ta yi hijabi ba? Kuna tare da wani shi yasa kai ba za ka ce kaza ba? To kaga irin wannan abin da ke jawo shi rashin sanin alwala wal bara da irin hatsari babba da ke tattare da shi. Allah muna roƙonka ka sanya ni mai bayanin nan da mu masu sauraron bayanin cin waɗanda suke tsare wannan dokoki na alwala wal bara. Sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.